Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
To, kin ga ko maganar ki ta tabbata. Lalle Alhaji Zakka da ba abin da yake yi, ba abin da zai hana shi in ya ga kira na ya ɗagawa ko me yake yi.
Ta ya za a iya ɗaga wayanki? Ba zai taɓa ɗaga wayanki ba tunda ya riga ya samu cikar burinsa. Kuma a yadda na san Alhaji Zakka, ba zai iya taɓa rabuwa da Ruma ba har sai ya samu biyan buƙatansa daga wurinta. Da za ta gane da ta sauke duk wani girman kan da yake kanta yarinyar nan kawai ta amshi buƙatunsa.
Lalle kuwa ki ce yau ina da babbar kyauta. In har burin Alhaji Zakka ya cika, ki ce yau ran shi fes. Kin ga muna da kyauta ta musamman.
Yau yanzu kika yi magana.
Har da ke fa.
Dole ma yanzu kika yi magana.
Kai kai jama'a.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso.
Tabɗija, lallai Ruma kin auna arziki. Wani gidan gona ne ku Alhaji Zakka ya kai ki yake son ya aikata abin da yake so ya aikata da ke?
Ni kaina Hadiza wallahi ban san unguwar ba saboda ban taɓa zuwa ba. Amma da nisa don sai da na yi tafiya sosai a ƙasa kafin na samu abin hawa na zo gida.
Amma kuma kin gaya mun ya zo ya yi magana da babanki akan yana so zai aure ki. Bayan faruwan haka kenan har yanzu bai haƙura ba?
Ai Hadiza, nan ne ma farkon labarin. Don a lokacin ne Alhaji Zakka ya ƙara haukacewa a kaina. Sannan kuma kar ki manta shi ma Sagir da tashi fitinar.
Waye kuma Sagir?
Tunda ki rako ni, ki koma kawai sai ki ci gaba da aikin ki ko?
Yaya, ka san fa ni bana gajiya da ganin ka. Amma ya na ga kaman kora ta kake.
Kamar ya za in kore ki? Kawai saboda na gani kina aiki ne shi sa ni ce ki je dan ki ci gaba kan tsare ki a nan.
To ai kai ne yaya Muktar baka son zuwa, idan ka zo baka zama a gidanmu, kamar koranka ake kai ta cewa aiki aiki.
Wallahi ba haka ba ne ba, kin san yanayin yanda aiki yake. Yau ba ni can, yau ba ni nan, kaza kaza da sauran shi sa ko da shi nake cikin uzuri.
Shi yasa nake addu'a Allah ya baka macen da za ta kula mana da kai.
Amin dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ji daɗin wannan addu'a taki sosai.
Ba komai.
Gimbiya Ruma, ashe kina gida?
Ina gida. Baka iya sallama ba ne? Ai ya kamata ka yi wa mutane sallama ko?
To ai kin san ita sallama fa daga gida ake koya ma mutum. Ba ma ki shi kila ba koya masa a gidansu ba.
Dakata malam. Ka bari idan na yi magana da kai sai ka samu damar da za ka gaya min duk maganar da ka ga dama. Ruma, ina son ki sallame shi, idan kin gama magana da shi zan yi magana da ki.
Ka nemi izinin shi tukunna, idan ya bani izini sai na saurare ka.
Kina nufin in zan yi magana da ke sai na nemi izini a gurin wannan?
Haka take nufi da yanda ka je ta faɗa maka.
Kai ɗin waye kai a gurinta da sai na nemi izini a gurinka sannan zan yi magana da ita?
Kin ga Ruma, shiga gida ma yi magana a waya ko?
To shikenan, Allah ya kiyaye yaya.
Amin.
Dakata malam. Ina so ka gaya mun wai me tsakaninka da wannan yarinyar da kake neman shiga hurumina da ita?
Ita zaka je ka tambaya, ai ba ni ba.
Ni dai na san baka da wata alaka da ita ta kusa ko ta nesa, amma kana ƙoƙarin shiga hurumin da ba naka ba. Ya kamata ka dakata haka.
Sai ka je ka tambaye ta, ita za ta maka bayani. Don ba hurumi na ba ne ba. Dan gyara. Gyara mana.
Yaron nan Muktar, Allah mishi albarka.
Amin baba.
Kullum ya zo gidan nan sai ya mana ɗawainiya na alkhairi, baya gajiya da mu. Yau na daban, na gobe daban.
Wallahi baba, ni ma idan na mishi magana sai ya ce min dan Allah yake yi. Wani lokacin ma idan na mai magana ran shi ɓaci yake yi.
Ai abun ne da yawa Ruma. Allah ya saka mishi da alheri. Ke kuma ki riƙe shi tamkar ɗan uwanki. Ba mu san dalilin da yasa Allah ya haɗa ku ba.
Insha Allah baba, zan riƙe shi tamkar yayana.
Allah ya miki albarka Ruma. Allah ya zaɓa miki miji na gari da zai kula da rayuwarki.
Amin. Ina Umma take?
Tana ta shiga ciki, ba ta da lafiya ne, kan tana ɗan ciwo ne. Shi ne ta shiga ciki ta ɗan samu ta huta.
Ok, to shikenan, bara in je in duba ta. Tashi lafiya. Alhaji Zakka da Sagir sun kafe sun nace a kaina yanda kika san ni kaɗai ce mace ɗaya dal da ta rage a duniya. Ni kuma wallahi babu wanda nake jin son sa daidai da ƙwayar zarra a raina, Hadiza.
Amma me yasa?
Saboda dukansu ba don Allah suke so na ba. Bayan wani abin da ya faru tsakanina da Alhaji Zakka, ya ji ya samu Muktar a kaina yana roƙonsa.
Muktar.
Ina sauraron ka, Alhaji.
A ba wani abu ne yasa na kira ka illa ina so kai ƙoƙari ka shawo mun kan kanwar Ruma. Ina santa so ba ƙaramin so ba, so nake na aure ta. Duk da cewa dai a kwanakin baya na maka tayin kuɗi, amma ka ƙi karɓa. A yanzu ni burina so nake kawai Ruma ta zama matata.
Amma abin da nake son tambaye ka, Alhaji, shine tsakaninka da Allah kana son yarinyar nan kuma da aure kake son ta?
Muktar, ina son Ruma, ina ƙaunarta, ina so na aure ta, wannan gaskiya ce nake gaya maka.
To amma sai nake ganin Alhaji, kai da kake da tarin dukiya da motoci da gidaje, ai kai ne kake da makamin da zaka iya tunkarin kowace yarinya a wannan doron duniyan domin ka same ta. Ai sai nake ganin babu wata mace da za ta maka wahalar samu. Kuma idan kana son Ruma za ka iya zuwa ka je ka shawo kanta, ba sai wani ya maka jagaba ba.
Amma dai ba kamar irin su Ruma ba.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina so ka sani, Ruma mace ce ta daban a cikin mata. Duk wannan abubuwan da kake tunani, material things, gida, mota ko kuɗi, baya gabanta. Ka san da ra'ayinta ne irin waɗannan abubuwan, da tuni an wuce wurin. Ka taimaka.
To gaskiya Alhaji, ba zan ɓoye maka ba. Ban san ta wace hanya zan iya taimaka maka akan ƙanwata ba. Na haka kawai hanya mafi sauƙi shine ka je ka same ta, ka gaya mata abin da yake cikin ranka, ka gaya mata ƙudurinka a kanta. In ta yadda, fine. Idan kuma bata yadda ba, kawai abin da ya fi kawai ka rabu da ita ka ƙyale ta.
Kana ganin hakan shi kaɗai ne mafita?
Wannan shine kaɗai mafita ni a garina. Na barka lafiya.
Muktar, Muktar.
Wallahi ni ba ma na kawo su a kaina kwata-kwata, ya Muktar.
To yanzu dai kina so ki ce mun gaba ɗayansu dukkan su babu wanda yake so kenan ko? To abin da nake so da ke shine yanzu ki gaya min wane ne kike so a cikin ranki. Tunda kin ga ya kamata zuwa yanzu a ce kin natsu, kin san inda kika fuskanta kuma kin san wa kike so, wa yake son ki. Sai a kau da waɗancan ko?
Akwai abin da baki za ya faɗa amma ya yi min nauyi.
Ya dai Ruma, na tambaye kin min shiru. Ki faɗa min wane ne kike so. Matuƙar kina son shi, ni kuma zan tsaya ko wane ne, in dai mutumin kirki ne sai kin aure shi kuma sai ya zama farin cikin ki insha Allah.
Ya Muktar, da akwai fa zan faɗa maka.
To shikenan. Amma dai gaskiya abin da ya kamata shine ya kamata ki zama very careful akan Alhaji Zakka da kuma Sagir, saboda kowannensu akwai wani nufi ko wata manufa a tattare da su akan ki. Ya kamata ki kiyaye.
Insha Allah zan ƙara kiyayewa. Ina yin addu'a kuma na san Allah zai kare ni daga sharrinsu.
Gaskiya ne. Addu'a usaiful mumini. Ita addu'a dama makami ce ta mumini. Yana da kyau ki ci gaba da yin addu'a. Ko insha Allah Allah zai kare ki daga sharrin koma wane ne.
Insha Allah yaya, zan ƙara dagewa.
Kuma kin tabbatar ba wanda kike so a lokacin da Muktar ya tambaye ki?
Wallahi ƙarya ne wa ya Muktar. Har lokacin da nake gaya masa ina ji tamkar in ce masa shi ne wanda nake so, shi ne a raina, amma kuma baki na yayi nauyi na kasa gaya mai.
Haba Ruma. Me yasa a lokacin baki gaya masa shi kike so ba?
Ni ma ban sani ba, Hadiza.
Assalamu alaikum.
Na damu, na damu.
Sanda zuwa ya Muktar.
Ha? Ya me aka mace ne daga tana kuka?
Ba komai ya Muktar, kawai zafin ciwo ne yake sa ni kuka.
Zan gaya maka abin da yake faruwa ya Muktar.
Ina jin ki, faɗa min.
Kar ki min haka Hadiza, ba na so.
Kamar ya kare miki haka? Ya ke kin ki barin abin da yake damun ki, kuma sannan za a faɗi abin da yake damun ki, kin ce ka a faɗa. Ina jiki da Allah, faɗa mun me yake damun ta?
Abin da yake faruwa shine
Ruma!
Ruma! Ruma!
Kinga. Je ki kirawo, je ki kira likita. Ki sauri. Sannu Ruma.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Likita, dala ka zo, jikin Ruma ya tashi.
Jikin Ruma?
Eh.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa. To alhamdulillah. Yanzu na mata allurar bacci. Ta samu bacci. Saboda haka kada kowa ya tashe ta. A bari har sai lokacin da ta tashi da kanta. Idan ta tashi sai a gaya min, ina office.
To, mun gode doctor. Thank you.
Yawa.
Mun gode doctor. Ya mutar, na ta samu bacci, mu je waje mu yi magana.
Okay.
Matashiya.
Mu je.
Kare da ki damu matashiya, Allah ne zai kula da ke. Duka tarko za ki tsallake, rayuwarki za ta haskake. Kin ji matashiya.
Wani yanzu Alhaji ya zan bullo da wannan lamarin.
Gaskiya Nafisa, ni kuma ban san me ya rage ba.
Ban sani ba ko kina da wata shawarar da zaki kawo.
Ina da wata shawara. Alhaji, me zai hana ka yi amfani da kuɗi ka siya iyayen Ruma, ka nuna mata kana son ta da gaske, aurenta za ka yi? Gani nake shine hakan kawai zai baka ka cimma burinka akan Ruma.
Nafisa, kin zo da shawara. An gama. Kai, na gode. Na gode, na gode.
Babu komai Alhaji. Ai ina nan ina taya ka yaƙi har sai na ga ka mallaki Ruma, ka cimma burinka, ko da auren kwana ɗaya ne. Ka aure ta, in ya so ka sako ta ta fito.
Shi yasa kike ƙara shiga cikin zuciyata. Nake ƙaunar ki sosai. Na gode. Na gode, na gode, na gode Nafisa.
A babu komai Alhaji.
Wow, kai.
Kai Alhaji, duk wannan nawa ne?
Kar ki damu, haka muka saba kuma haka muka iya.
Kai, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai, amma na ji daɗi.
Na buƙaci mu keɓe ne saboda Ruma tana cikin wani matsanancin wani hali. Wanda duk akwai abubuwa da dama wanda take ɓoye maka bata sanar da kai su ba. Wanda na tabbata idan har ka sani ba za ka taɓa barinta a cikin wannan halin ba, dole za ka ɗau mataki.
Tabbas na daɗe dama ina jin wani abu a jikina. Wannan dalilin ne ya sa kika ga ina takura mata akan lalle sai ta faɗa min me yake damunta, amma ta ki ta faɗa min.
Kamar yadda ba ka son damuwanta, haka ita ma ba ta son damuwanka. Amma ka san cewa wannan kwanciya da Ruma ta yi a asibiti duk sanadiyyar ka ne?
A sanadiyya ta kuma, Khadija? Kamar ya?
Ruma tana tsananin ƙaunar ka, wanda ba za ka taɓa tunanin soyayya da take maka ba. Abin da ya sa ta ƙi ta bayyana maka saboda bayyana mata Safira da kai a matsayin matar da za ka aura. To kuma shi yasa tun daga wannan rana Ruma ta kasa samun sukuni a cikin zuciyarta, shi yasa har kawai yanzu tana kwance a gadon asibiti.
Matashiya.
Wai ina kuka je ne gaba ɗaya na ga gidan a rufe?
Wallahi su Umma da Baba sun je unguwa ne, ni kuma yanzu na dawo daga Islamiyya. Ina yini?
Lafiya lau, ya karatu?
Alhamdulillah. Ya ba. To ku sako mu je ku.
A'a, sauri muke yi, akwai inda za mu je.
Ya Muktar, aiko ruwa kwa ce maka ku ci.
Kin ga Ruma. Ko da za mu shiga sai zuwa wani lokacin dai, amma yanzu abin da nake so ki sani shine ga Safiya wadda nake ta baki labarin ta. Safiya, ga Ruma kanwata wadda nake baki labari.
Da antina ki ce ya sauko ku sha ruwa mana.
Ai ni ba ni da ta cewa sai abin da ya faɗa.
Ya yake gani? Na yi zaɓe a matsayin wacce zan aura?
Gaskiya masha Allah, sai dai an mun bazata.
Bazata kuma? Wani irin bazata?
Ina nufin ba a gaya min zan in san da zuwanta ba, balantana in tarbe ta.
Safiya, ga Ruma nan, ina so ki ɗauke ta a matsayin ƙanwa a wurin ki, kin gane?
Ya zan yi sai abin da ka ce diya.
To gashi ma an fara yayyafi. Tunda an fara ina jin gara mu shiga cikin gidan ko?
Wallahi an fara yi.
Antina mu je, to mu je.
Ruma ta faɗa min tun daga wannan ranar ta shiga damuwa da tashin hankali. Domin a daidai lokacin da ka kawo mata Safiya a matsayin matan da zaka aura, lokacin son ka ya riga da ya gama mamaye cikin zuciyanta. Furta maka ne kawai bata yi ba.
Tabbas ni kaina na ga tsantsan soyayyarka a cikin idanun Ruma. A lokacin da take bani labari, hawayen da suke zuba cikin idonta ba na komai ba ne sai na tsantsan soyayyarka. Duk da ta ɗauki lokaci tana ɓoye maka damuwanta, ya kamata ka ɗau mataki akan wannan abu. Don ina fargaban Ruma za ta iya rasa rayuwanta a kan Muktar.
Mai kyakkyawar zuciya ke ce matashiya, daga ni babu tambaya, kun san tana da tarbiya, kar da ki damu matashiya.
Muktar, tabbas rayuwa da mutuwa duk na Allah Maɗaukakin Sarki ne. Amma ka ɗauka rayuwar Ruma za ta iya kasawa ne idan ta rasa ka. Haka kuma numfashinta zai ci gaba da wanzuwa ne idan ta same ka. Ka yi tunani sosai sannan ka yanke hukunci, Muktar.
Duka tarko za ki tsallake, rayuwarki za ta haskake. Kin ji matashiya, matashiya, kin ji matashiya, matashiya. Yarinya mai tawakkali, nasuwarki tana karya zuciya. Allah ya baki hankali, dole kike karya makiya. Kin cancanci lambar girma har da yabo ma duka kin sama.
Wai da gaske kin gaya wa ya Muktar abin da na gaya miki?
Ƙwarai kuwa na gaya masa komai Ruma, don ban ga amfanin ɓoye masa da kike na tsawon lokaci ba.
Haba Hadiza, me yasa za ki gaya masa a yanzu?
Dakata Ruma, idan bai sani yanzu ba sai yaushe zai sani? Ko so kike sai kin mutu tukunna a lokacin zai sani?
Amma
Amma me? Haba Ruma, wai sai yaushe za ki dawo hayyacinki? Akan ya mutum kike kwance akan gadon asibitin nan fa, don haka ki gaya min ta yaya ba zan sanar da shi ba. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa, ni dai ban ga amfanin ɓoye masa da kike yi ba, kuma ke ma kina cutuwa.
To Hadiza, gani fa ne an mai baiko da Safiya.
Yin baiko ai ba aure ba ne, kuma shi namiji ai mijin mace huɗu ne. Don haka Ruma, ba zai yiwu don an masa baiko da wata a ce ba zai san halin da kike ciki ba.
Ni dai Hadiza.
Ki yi shiru Ruma, kar ki ƙara cewa komai akan haka. Na san Muktar zai zo ya same ki da magana, to don haka dama ce daga gare ki wanda za ki fayyace mai duk abin da yake cikin zuciyanki. Idan kuma kin fi gane ki ɓoye masa, to wannan ya rage naki.
Allah Ubangiji ka fidda ni, na miƙa komai gare ka. Babu dabara.
Ni zan je gida amma zan dawo anjima.
To shikenan, na gode, sai kin dawo.
Matashiya.
Ina cikin damuwa.
Matashiya.
Abin yana damuna.
Matashiya.
Ina cikin damuwa.
Matashiya. Matashiya.
Ƙalubale na shiga.
Matashiya.
Yaushe ne zan fita?
Matashiya.
Kaina ina tambaya.
Ya Muktar. Ya Muktar.
Hadiza, hakin dawo ne?
Eh, na dawo wallahi, ina son zan je in gida ne in dawo. Amma ya kamata ka shiga ciki ka je ka same ta.
Eh, dama yanzu nake so in je in same ta. Bari in je.
Yaya, kai ma ka ci.
A'a, alhamdulillah, ni ba sai na ci ba. Ki ci kawai.
Ni na ƙoshi.
To shikenan, an jima sai ki ci. Ruma.
Na, yaya.
Me yasa kika ɓoye min abin da yake cikin zuciyarki har tsawon lokaci haka? Me yasa kina kira na da yayanki amma kika zaɓi ki ci gaba da cutar da zuciyarki wajen hana ta muradin abin da take so?
Ka yi haƙuri yaya. Na ɗauka zan iya jure raɗaɗin da nake ji a zuciyata saboda ka zama na Safiya ita kaɗai.
Kinga, kinga, ya isa. Ki daina kukan nan haka. Kin san bana so in gan kina cikin damuwa. Kin fi kowa sanin bana so in gan kina kuka. Ki daina kukan nan.
Ka yi haƙuri yaya, na daina, na yi alƙawari ba zan sake kuka ba. Amma don Allah ka manta da soyayyar da nake maka, ka je ka auri Anti Safiya kawai.
Ya isa haka Ruma, ya isa. Kan na sake ji kin faɗi irin wannan maganganun. Bana so.
Ka yi haƙuri yaya Muktar.
Duk da cewa da kaina na kawo miki Safiya a matsayin wacce nake so kuma wacce zan aura. Na yi hakan ne ba tare da sanin cewa kina sona ba. Inda na ɗauke ki kuma na sa ki a raina ne nake jin tamkar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Tabbas ina son Safiya. Domin a duk lokacin da zan je gurinta jini ki kamar gurin ki zan je. Amma kuma duk lokacin da nake tare da ita hoton fuskarki nake gani akan fuskarta. Haka nan duk lokacin da take yi min magana sautin muryarki ne nake ji akan muryarta. Duk lokacin da zan je wurinta ji nake kamar gurin ki zan je.
Yarinya mai tawakkali, nasuwarki tana karya zuciya. Allah ya baki hankali.
Ruma, ni ma ina son ki. Ina son ki. Ina ƙaunar ki kamar yadda ke ma ke ƙaunata.
Na yi kukan fili da zuciya, raina ya yin sanyi. Akwai abin da baki za ya faɗa, amma ya yi min nauyi.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, Wata